أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda malam ya gabatar, to hakan ya kasance, saboda haka ba mu da wani lokuta, amma insha Allah za mu ɗauka maudu'i akan babul haqqul jiran. Za mu tattauna game da hakkin jiran, hakkin maƙwabtaka kenan, insha Allah. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa: "Wa'budullaha wa la tushrik bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jahri zul qurba wal jahri al junubi was sahibil jambi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum." To a wannan maudu'in da za mu ɗauka a nan, magana ce guda 10 wadda aka tattaro a wannan kalma. Ya ce: "Wa abudullaha wala tushrik bihi shay'an", magana ɗaya kenan. "Wa bil walidaini ihsanan", biyu. "Wa zil qurba", uku. "Wal yatama wal masakin", guda biyar kenan ko. "Wa jahril zul qurba wal jahril junubi was sahibil jambi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum", guda 10 kenan. Amma mu za mu ɗauka akan abun da ya shafi karatunmu, za mu ɗauka akan babin da muka tattauna akan babin maƙwabtaka kenan. Wa an Ibn Umar wa Aisha radiyallahu anhum qala, an karɓo hadisin daga ɗan Umar wa Aisha radiyallahu anhu qala, suna cewa: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma nazala Jibrilu yu'sini bil jahri hatta zanantu annahum sayuwarisahum. Annabi yana cewa ma'azala Jibrilu, bai gushe ba Jibrilu, yu'sini, yana min wasici, bil jahari, da makwabta, hatta zanantum, sun da na zati, annahum sayuwarisahum. Annabi ya ce sanda ya zato, wato makwabci yakan gaji makwabci. A nan babin da za mu, kalamin da za mu ɗauka, musulunci ita ta mana gata har ta sa makwabci in ta kama yakan gaji makwabcinsa. Saboda a lokacin da almuhajirina suka zo Madina, wani mutum musamman ya ɗauka gida ya ba wa wannan mutumin kaman makwabci, sannan ya ɗauka matarsa ma ya bashi. To sai mu bincika, mu ma haka muka kasance. Akwai wani hadisi, Annabi yana cewa: fa wallahi la aksha alaikum fagur, walakin aksha alaikum an tufsiqa dunya alaikum kama fusidat kallazina kana min qablikum fatanafazuha kama tanafazu fatuhlika kama ahlakatuhum fattaqu dunya wattaqu nisa. Wa fi Muslim: la aksha alaikum fagur. Haka Annabi yake cewa. Annabi ya ce shi bai ji mana tsoro a shi ya tashi da ya wayi gari a samu al'ummansa suna miskinai kenan. Ya ce amma shi abun da yake gudu, aksha alaikum an tufsuka duniya alaikum, yana gudu Allah ya shimfiɗa mana duniya, kama fusidat kallazina kana min qablikum, kamar yadda Allah ya shimfiɗa waɗanda suka gabace mu, fatanafazuha, sai mu dinga, yani mu dinga kai kawowa da duniyan, fatuhlika kama ahlaqatum, sai Allah ya batar da mu kamar yadda ya halakar da waɗancan mutane. To a wannan maganan, a musulunci haƙƙun jiran, maƙwabtaka muke cewa ko, to yana da ƙarfi sosai, yana da ƙarfi. A nan hadisi kuma ana cewa An Abi Darda radiyallahu anhum qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An karbo daga Abu Darda, Allah shi ƙara masa yadda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sira da aminci su tabbata gare shi yana cewa, ya Aba Darda, ya kai Aba Darda, iza ɗabaltal maraqata fa aksir ma'a. Yace iza ɗabaltal maraqata, idan ka aje kaman romo kenan, fal aksir alaihim ma, sai ka yawaita ruwan, ba don komai ba, kar ka ga abin da ka saya ya maka kai ma kankanta ka ce za ka hana wannan makwabcinka. To abun da hadisin yake faɗa kenan, in ka ga abun kaɗan ne, annabi yana baka umarni ka ƙara ruwa don ya samu ya ishe ku kenan, ku raba ku da makwabtan sai a ɗan musu. Wa fi riwayatu anhum, akwai a wani riwaya kuma, an Abidar, an karbo daga Abudar, inna qala, sai ya ce, inna halilati ausa'ani, ausa'ani halilati, maji daɗina yana min wasici, iza talabtul maraqata fa aksir alaihim ma. Yace idan na ɗaura kamar romo sai na ƙara ruwa. Sai ya ce na ƙara ruwa, wata has bil jaharika, sai ka ɗan ma maƙwabcinka. Wa annahum abi, a nan kuma hadisin ana faɗa akan ana Aba Hurairata, an karbo daga Aba Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Yana maimaita wannan kalman guda uku, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Ƙila, sai muka ce masa, in ji sabon kenan, man ya Rasulallah, waye ne? Ƙala, sai yake, allazina la ya'minu jahrahum buhiqahum, muttafaqa alaihi. Yace fa wallahi, annabi ya ce wannan mutumin bai yi imani ba, yana rantsuwa har guda uku. Sai sabbai suka ce mar, me yasa ya manzon Allah? Yace wanda makwabcinsa yake ji tsoronsa, bi ma'ana yana ji fishinsa, kar ya taɓa mara buya bata masa rai. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, qultu ya Rasulullah, inna li jahrayn, fa ilayhi ayyuhuma ukhdiya. Yace ni ina da makwabta guda biyu, to ma wa zan yi ma kyauta? Annabi yake ce mata, ki duba wanda kofanta ya fi kusanta da kofanki sai ki mata kyauta. To wannan duka babukan da muke kawowa don mu tunatarwa ne, don haƙƙin maƙwabtaka yana da ƙarfi sosai a musulunci, saboda musulunci ne ya mana gata har yanzu mun zauna yadda muka zauna. Ka san ni dan wa, kana alfahari, ni dan wane, ni jikan wane. Wannan dukan musulunci ne ya mana gata. Kuma musulunci ba a yin musulunci sai a masallaci. A'a, musulunci akwai tsarin doka na musulunci, idan an bi wannan za a tsira. Duk wanda bai bi dokan nan ba, to ba zai samu kansa ba. Musulunci tsari ne haka.
قال الله تعالى.
Wa an Abdullahi ابن عمر رضي الله عنه أنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الأصحاب عند الله تعالى خيرهم لصاحبهم. An karbo wannan hadisi kuma daga Abdullahi, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce khairu li sahibi, mafi alheri a cikin abokantaka kamar mutane guda biyu kenan, inda Allah ta'ala, a gurin Allah, khairuhum ma li sahibin, wanda ya fi alheri ga ɗayan abokin nashi. Wa khairu lijahraini inda Allah khairuhuma lijahri. Yace haka makwabta ma wanda yafi alheri a cikinsu, wanda yafi alheri a cikinsa, wanda yafi tallafawa wannan ɗaya, wannan makwabcinsa, yani jiran kenan. Wa qala hadisul hasan, ya ce wannan hadisin hasana, an karɓo hadisin daga rawahul Tirmizi wa qala hadisul hasana. Saboda haka malam bai ba mu lokaci ba, mun yi muja duk da haka yanzu muka fara kenan. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu, za mu ɗauka lokaci ta musamman insha Allah, mu bincika in za mu ɗauka wani maudu'i insha Allah. Assalamu alaikum.
To, jazakumullahu khairan. Malam Dawud, mun ji karatu, kusan Hausan bai fita da kyau ba.
Yauwa.
Eh, Allah ya saka da alkhairi. Allah kara wa ilimi albarka.
Amin. Amin summa.
Insha Allah ta'ala, malam dama shine hikima da yasa na sa shi Malam Yusuf ya kasance shine mai ta'aliki. Shi kuma Malam Yusuf dama shi a wajen Hausawa ya karatu.
Yauwa.
To, insha Allah ta'ala malam zai kara mana bayanai akan abin da ya shafi wannan da ma abin da yake waje wannan insha Allah ta'ala. Kuma ga shi yanzu malam kana sane da hali da kasan take ciki da kuma hali da matasanmu suke ciki da kuma hali da iyaye mata ma suke ciki a cikin gidajensu. To saboda haka a haɗe mana wato bayanan gaba ɗaya, a dunkule su a cikin wato wannan ta'aliki ɗin, ya zama ta'aliki ne da kuma karatu a cikin insha Allah ta'ala. Falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'jura. Kuma ina ga minti, muna da minti kusan minti 40 a abin da yake kasa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a wannan masallaci mai albarka na Darul Hadis, a kuma irin wannan gayyata wanda ya zo dai babu shiri, ko in ce ya zo dai gashi nan dai. To amma shi kuma ɗalibin ilimi, in ka kasance almajiri ne, to ya kamata dama ka zama kusan koyaushe a cikin shiri. Ni manufata tun ajiya dama ziyara ne kawai. So amma ina jin nauyi gaskiya a ce ana neman wani abu wanda kila zan iya kawo koda kaɗan daga ciki a ce an nema kuma ban kawo shi ba. Ina tsoron kada in kasance cikin wanda ake abin nan nasu da khitmanul ilm, duk da babu karatun.
So ina roƙo Allah maɗaukin sarki ya mini muwafaka cikin abun da zan ɗan gabatar a yanzu. A kafin ni a yanzu haka, a Malam Dawud ko? Malam Dawud Shu'aib ya gabatar mana da nasiha, ya kuma ɗauko maudu'i mai matuƙar girman gaske jama'a. A Malam Hamza ya gabatar da mu sai gefe. To kuma dama wannan shine ka'ida dama. Shi babba a koda yaushe za ku ga zai iya zama ya ja gefe, ya sa ido ya ga yara za su gabatar da abubuwa. So idan aka zan samu tuntube ko abin da ya shafi zalla, to gaskiya muna jin daɗi mu ga dama irin su malam suna gefe da kuma alarammomi ga sunan ko ta ina. So wannan gaskiya ina jin daɗi in ga hakan, saboda insha Allah bana tunanin za a tafi a cikin duhu. Duk sanda aka samu wata tuntube, nan take za mu je an abin nan namu. Ko wata aya ne na ɗauko, ina so alarammomi ko da daga ƙarshe ne a can inji yana tafiya tare da ni kawai. Hakan yana min daɗi gaskiya, zai taimake ni kuma sosai da sosai. So kada in cika mu da wasu bayanai a introduction. Kamar yadda na ce, malam ya ɗauko maudu'i mai girman gaske, maudu'in da ya shafi abun da ake cewa huququl jiran, haƙoƙa, don haƙƙin ma ba ɗaya ba ne. Aljiranu jam'i ne na aljaru. Aljaru shine mufradi na wannan suna ɗin. Jar shine maƙoci, jiran kuma maƙota. Amala ya ɗauko aya cikin Suratun Nisa'i, Allah maɗaukin sarki ya ce, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Allah maɗaukin sarki ya ce ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa shi da wani abu a yayin bauta masa, ma'ana kada ku yi shirka. Wannan tahaziri ne Allah Maɗaukakin sarki yake yi dangane da shirka. Sannan ya ce wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye a kyautata musu. A fahimci bambancin iyaye, ba bauta ake musu ba, su ihsani ake musu. Shi yasa a duk sanda iyaye suka bijiro da abunda zai yi ma'ana ya yi muƙaran da bautan Allah maɗaukin sarki ko abunda Allah ya hana, to gaskiya Allah dama ya ce fala tuti'uhuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Fala tuti'uhuma, kada ku musu da'a a lokacin, kawai ku mu'amalance su da mu'amala mai kyau. Ina fata an fahimta. Amma in ba sun kawo wani abun da ya saba dokan Allah ba, to lallai dole a kyautata musu. A malamai sun yi maganganu sosai, duk da ba waje ne na tafsiri ba, akan akwai balaga cikin hikiman da Allah ya jero bayan ya ce a bauta mishi, kada a yi shirka, kada a haɗa shi da wani a wajen bauta, sai ya ce su kuma iyaye a kyautata musu. Sai ya kawo iyaye a kusa da maganan bautansa, su kuma a babin kyautatawa, su ba bauta ake musu ba. Wanda in muka duba yau, wasu iyaye bautar da 'ya'ya suke yi, wanda kuma wannan gaskiya kuskure ne. Ina fata an fahimta. So a taƙaice wannan ba shine abun da dama za mu je kansa ba. Sannan Allah maɗaukin sarki a ci gaba da bayani a wannan aya sai ya ce wa bizil qurba. To wannan abin da za mu ɗauka a nan, ibada kan fa ya ƙare daga wajen Allah, an riga an gama. In an ce Allah, shi yasa ma sai ya ce wala tushriku bihi shay'a. Wala tushriku, tushriku kun ga fi'ili ne mudari, fi'ili ne mudari'i a wajen. Ina fata an fahimta. Yanzu in an bar mu kaga a wajen lirabi da aka ce kai zaka ce fi'ili mudari'i menene? Marfu'un bil mai. Fi'ili mudari'i tushriku, sai mu ce fi'ili mudari'i marfu'un bi mai bisubutin menene? A bisukun ne, bisukun ne, saboda an samu mai abin nan, an samu jami'i. Yanzu mun zo tushriku fi'ili mudari'i ne marfu'un bil mai bisubutil wawi Wa fa'iluhu damirun mai mustatirun taqdiruhu mai antum ko tushriku la tushriku ko abun da ya kama da haka. So saboda haka tunda la tushriku tushriku, kun ga ku aka ce kada ku yi, kowa da kowa kenan. Ina fata an fahimta, kada mu yi shirka. To wannan sai yake nuna maka kaman an rufe ƙofa ne, su iyaye ba bauta yake yi ba. In ka bauta Allah iyaye ka yi shirka. Wa bizil qurba, da makusanta, ma'abota kusanci. Ma'abota kusanci su ma ba bauta yake musu ba, ihsan su ma. Wa bizil qurba ihsanan, su ma makusanta ma'abota kusanci su ma ihsanan zaka musu. Su bauta ka Allah ya riga ya rufe, tunda ya ce wala tushriku bihi shay'a. Wa bil walidaini ihsana, ay wa bizil qurba ihsanan, su ma ma'abota kusanci kyautatawa za a yi. Ina fata an fahimta. So haka Allah madaukin sarki ya jero bayanai a wannan gaba din. Sannan sai ya sake cewa waliyata ma da marayu. Marayu su ma ihsanan, kyautatawa su ma za a musu ba bauta ba, saboda Allah ya ce wala tushriku bihi shay'a. Saboda haka su ma waliyata ma ihsanan. Wal masakin, miskinai su ma me ihsanan, kyautata musu su ma aka ce ayi. Wal jari zil qurba, da mana aljar, makoci ma'aboci kusanci, makocinka ne kuma danginka. Kunga yana da haƙƙi guda biyu, akwai haƙƙi na quraba, sannan da haƙƙi na me, da haƙƙi na aljar. To wannan duk mutumin da ya zama makocinka kuma danginka, to haƙƙi biyu yake da shi. Ga haƙƙi na makotaka, ga haƙƙi na me, ƙuraba, ko in ce haƙƙi ma kusan wajen uku, ga haƙƙi na musulunci. Ina fata an fahimta, domin alƙurba zai iya ɗaukan wannan, zai iya ɗaukan da maganan dangi duka. Warjalil junubi, da kuma aljaril junub, makoci kuma aljunub wanda yake dama ajinabi ko? To aljunub a taƙaice dai mai kaulasan, makoci ne kuma amma akwai katoton kaulasan a kan shi, to shi ma dai zaka kyautata masa. Karka ce wannan dun ba musulmi ba yana mai yana makocinka, wai ka ce zaka muzanta masa. Wallahi musulunci bai koyar da wannan ba. Yawa, dole ne shi ma akwai haƙƙi na ƙaraba na jihar ɗin. Ina fata an fahimta. Wasahibi biljambi, da kuma aboki wanda yake biljambi na kusa, wabni sabili, da ɗan tafarki shi ma. Duka waɗannan fa ihsana mu dinga kaddara musu ihsanan ihsanan ne, su ba ibada ba ne, saboda Allah ya riga ya rufe ƙofa a wancan gaba din da ya ce wala tushriku bihi shay'a. Saboda haka shi kaɗai ne ibada din. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, ya rufe ayan da shi. A taƙaice waɗannan jeren giya da aka kawo na makota maganan aka kawo daga maganan kyautatawa tun daga kan makoci na kusa, ma'ana makoci wanda yake musulmi dan uwanka, ko makoci wanda yake danginka, ko makoci wanda yake wanda ba ma ba musulmi ba, ko makoci ko wanda yake maraya, ko wanda yake masakin, ko wabni sabil, duka waɗannan ihsanan ana so a kyautata musu. Ina fata an fahimta. To saboda haka abun yana da matuƙar girma. Malam ya kawo hadisi na Abdul da Nana Aisha da Abdullahi bin Umar suka rawaito, na ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari, mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana mini wasiti dangane da haƙƙin maƙoci, hatta zanantu annahu sayuwarrithu, har sai da na yi zaton cewa in na faɗi na mutu fa shi ma yana cikin sahun masu gado, saboda girman mai, saboda girman haƙƙin maƙotaka. To amma jama'a, ya muka ɗauke ma'ana maganan maƙotaka yau, ya muka ɗauke al'amarin haka muke? Kun ga wannan babban aiki ne akan mu. In ka ga wani gaban da ake yi na harkar maƙotaka sai ya baka mamaki jama'a. Tun kaka da kakanni za ku ji ana wannan gaba ɗin, har tattaɓa kunne sai sun zo sun ɗoru akan wannan gaba. Abun takaici, akan hanyar ruwa wasu sai sun zagaye duk wani kotu da ka sani, tun daga mataki na penal court ne ƙasa ne ko ina ne ko can ne ƙarshe, ina ne matakin farko tukuna a kotu, Area court, a tafi mai high court ko a tafi panel court ne shine ƙarshe. Wallahi za ka je akan hanyar ruwa. So kaga wannan an saba kwata-kwata da karantar an musulunci yayi nan, koyarwa musulunci yayi nan, al'umma sun yi nan. Wannan gaskiya bai yi ba. Dole ne mu sassauta, mu yi haƙuri. Duk yadda ka gina gida, duk yadda ka gina gida, inda za a je a saka bai shige taƙi ba. Taku nawa ne? Mu maza ne a nan, muna tona kaburbura muna gani. Duk yadda ka yi gida bai shige wannan za a je a kwantar da kai ba. Saboda haka gaskiyan magana mu mai da hankali sosai akan wannan lamari. A yi haƙuri, duk da damun fura ɗin bai ji suga sosai ba. Na gaya muku abu ne wanda ya zo shi gashi nan gashi nan. So kuma aka ce taliki abu ne mai matuƙar wahalan gaske. A kuma wannan babi, kamar yadda malam tun a introduction Malam Hamza ya riga ya gabatar yake cewa an wannan digon ɗan ba ne, an soma ne. Insha Allah wannan maudu'i na abun da ya shafi makota akwai bukatan a sa shi lecture mai zaman kansa sosai da sosai, saboda muna da ƙishirwansa a wannan zamanin. Kwata-kwata wani bai sani ba ne wallahi, da ya sani da za a samu sassauci wajen zamantakewa ne. Wani kuma har ga Allah ya sani yana bukatan me tunatarwa, kamar yadda Allah ya ce wa zakkir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. In aka yi wannan tunatarwa din zai masa amfani. So wannan shine a taƙaice, gaskiya muna da buƙatar wannan. Dole ne mu kula da haƙƙoƙi irin wannan. Malam ya sake kawo hadisi dangane da abin da ya shafi maganan dafa romo. Idan an zo dafa romo ko miya ko abun da ya kama da haka duk zai ɗauka, ko abinci, to lallai a ƙara saboda makoci. In ruwan romo ne na abin nan, ganda ne ko abin da ya shafi ko da na kaza ne, a ƙara ruwan miyan ko a ƙara ruwan romon saboda ka tsakurawa makocinka. Kuma a kiyaye wajen tsakurawan jama'a. Wani sai abun da baya wanda baya da buƙata, hanji hanji can ta gefen da ba a so su za a tattara za a bayar. Wannan baya ciki. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wannan shine ka'ida. Ba wai ka in zaka yi kyauta ka zo ka tattara abun da baka da buƙata ka bayar ba. Kayan ka kaza ka tattara kafafuwa da kai wai ka tura makoci. Hannaye bai ba ka samu cinyan gefe guda ka ba a nan ka bashi, ko haƙarƙari ko ƙirji. Ƙirji ya fi mako? To amma ba wai ko wallahi mutane akwai aiki fa. Ko zakka ɗin nan in mutum ya tashi zakka har da na abinci zaka ga sai ya tattaro waɗanda suka lalace, shine zai ba da zakka da shi. Kayan sawa sai wanda ya lalace ya gama yawo shi muke bayarwa a matsayin kyauta. Kuma wannan al'ada ce mummuna al'ada gaskiya, kuma ta samo asali tun daga kan almajiranmu masu bara. Sai an ci abinci ya lalace, yara sun lalata shi, abincin da ya kai a zubar sai kaga an kira almajiri an bashi. Me yasa ba za a zo lokacin da ake kwashewa ba, tunda ana jin ai almajiran suna bara a lokacin? Sai a ce zuwa almajiri, sai a dan ɗiba ko da kaɗan ne sai a bashi. Wannan shine kai kyauta mai kyau. Amma sai an zo an gama lalata, an san abincin ya zama waste, ba zai yi wani amfani ba, sai a bayar da shi kyauta. So makoci gaskiya yana da haƙƙi sosai sosai, haƙoƙi suna da yawa. Kun ga har a abin da za ka ci aka ce ka tsakura wa maƙocinka. To kun ga yashe aikin babba ne. Kuma magana akan maganar makotaka, wani zai tsamman wannan gidan da wannan gidan su ne kawai makota. Arba'una hadis, wannan arba'una hadis da muke karantawa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta me hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Akwai ɗayan hadisi, La dukhulul jannata ne ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Shine mahallu shayi, falyukrim jarahu. A malamai sun yi bayanai sosai akan wannan gaba din. A cikin malaman da suka yi, akwai littattafai na da aka yi masa sharha na wannan Arba'unan Nawawi, wanda zan iya tunawa akwai wannan littafin Jami'ul menene? Jami'ul Ulumi wal menene?
Wal hikam. Wannan malam ya kawo sosai a ƙarƙashin wannan hadisi. Da ya zo wasa a bayani, ya san da ya kawo wannan aya, da ya zo wasa'awa sai ya ce bayani da ake yi akan adadi na gidajen da suke makota, gefenka na dama gidaje 40, gefe na hagu gidaje nawa? 40. Front naka gidaje nawa? 40. Bayan ka nan ma gidaje 40. Gidaje nawa? 120. Waɗannan duk maƙotanka ne, duk maƙota ne. 120. Ya na ji wani yana cewa babu tukunyan da zai ɗebe miyan ko. Eto, akwai hikima, akwai hikimomi sosai akan wannan.